Mun yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya bisa tsaro da ni'ima da ya yi mana ta samun nasara a gwamnatance ta ceto al'ummar da suka shiga cikin wani ibtila'i na jihar mu kwanaki 8 ko 9 da suka gabata. Mun yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wannan godiyar. Godiya ba ta da misali wadda muka yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan mun yi wa mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu godiya bisa jajircewa da nuna damuwa da ya yi a kan yaranmu, ƙannanmu, 'ya'yanmu da suka fada wannan ibtila'in da yake mu a jihar Kebbi ba mu taɓa samun irin wannan ibtila'in ba. Duba da haka, muna ƙara yi wa shugaban ƙasa godiya da jajircewa da ya yi akan lalle lalle nuna damuwarsa. Na farko, ya ba mu ministan tsaro, in fact direct ya ce ministan tsaro ya tattara abubuwansa da komai da komai nasa ya koma jihar Kebbi har sai an samu nasarar dawo da yaran nan, kuma haka ta faru. Sannan ya nuna damuwarsa na ran da abin ya faru kashi gari ya tura vice president guda ɗaya ya je a can ya wuni, ya nuna damuwarsa, ya nuna damuwar mai girma shugaban ƙasa akan wannan abubuwan. To, muna yi wa waɗannan bayan Allah godiya ta musamman. Sannan wajibi ne mu yi wa shi jigo, jagora, kuma shugaba, kuma gwamna na jihar mu ta Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, godiya bisa jajircewa da nuna damuwa da ya yi. Na yi program kashigarin ranar da abin ya faru, saboda ranar da abin ya faru mutane da dama, 'yan siyasa waɗanda ba su san kansu ba, da matasa waɗanda ake ɗaukar contract ɗinsu su ci mutuncin gwamnati, an ɗauke su sun faɗi kalamai marasa daɗi. Duba da wannan, na yi sauri na dakatar da wani yaro da ake gaya wa Ɗan Bello, saboda ya so ya siyasantar da al'amarin cewa gwamna yana yawo da tsaro, waye waye shi, ga ɗalibai ba su da tsaro da sauransu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.